أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Ahlul Baiti da Sahabbai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon zagayen na shirin Ahlul Baiti da Sahabbai, shirin da yake bayani dangane da falala, haƙoƙi, matsayi, ɗaukaka, daraja ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma iyalansa, kai har ma da alaƙa wadda take tsakanin waɗannan manyan jagorori na al'umma. Idan masu bibiyanmu da kallonmu ba su manta ba, mun kasance a shirinmu da ya gabata tare da Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, wanda muke wato tattaunawa dangane da shi bisa ɗaya daga cikin gaɓoɓi na wato wannan shiri mai albarka, ita ce gabar alaƙa tsakanin Ahlul Baiti da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ba mu gushe ba, muna nan cikin bayani dangane da alaƙar babban hafsan Annabi Muhammad, babban wazirin Annabi Muhammad, babban abokin Annabi Muhammad, amini ga Annabi Muhammad, wanda a raye suna tare, bayan mutuwarsa suna tare, shine Sayyidina Abubakar. Don fito da wato waɗannan alaƙoƙi da suke tsakaninsu, waɗanda za su ƙara haskakawa masu bibiyanmu da kallonmu irin ƙauna da yarda da jin ƙai da yake tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Sayyidina Abubakar. Zan yi amfani da wannan dama ba tare da na tsawaita magana ba don na yi wa bakon shirin namu barka da shigowa cikin wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai. Malam Abdulrahman, barka da shigowa cikin wannan zaure namu na Ahlul Baiti da Sahabbai.
Barkanku dai, sannunku.
Barakallahu fikum.
Na'am. Amin.
A kai tsaye, ba tare da na ƙara komawa dangane ga masu kallon mu, Malam Abdulrahman, na tabbatar ƙila daga rabuwanmu zuwa yau an ƙara samun wasu wato abubuwan waɗanda za a ƙara ɗora mana dangane da abin da muke kai na wannan shiri namu na alaƙa tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam ko gidan Annabi da kuma gidan babban amininsa, shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Muna nan muna bayani kan gaɓoɓi da suke fito da irin ƙaunarsu da amincinsu da zamantakewarsu kyakkyawa da alaƙarsu. Wancan karo mun dakata kan wato wata gaba mai muhimmanci da muka tattauna a kanta, da muke fatan Allah Ta'ala ya ankarar da sauran waɗanda ba su ankara dangane da wannan gabar ba. Ita ce gabar ƙauna da kuma cutarwa da kuma yin fushi. To a yau ban san menene abin da za ka ɗora mana da shi akan shirin ba idan na baka akalar zance, kamar yadda ake cewa a Hausa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin sallallahu alaihi وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika a wancan zama da muka yi, lallai mun yi bayani akan alaƙoƙi masu yawa tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da babban abokin shi, babban aminin shi, Sayyidina Abubakar. Kuma har Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wai ba za ku rabin mun ba, za ku ƙyale mun ba, za ku kiyayen mun abokina ba. To ka sani ko kuma masu saurari sun sani, ita abota ko aminta tana da wa'insu abubuwa a goye da ita. Daga ciki, idan sha'anin mutum ya tashi, ko idan bikin mutum ya tashi, amininka ko abokinka idan ya cika amini ko aboki, to bikinka bikin shi ne, sha'aninka shi ma sha'aninsa ne.
haka na sha'aninsa Gaskiya ne.
Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam suna tare da Sayyidina Abubakar a kowane hali da suke ciki na harkokin yau da kullum.
Allahu akbar.
Kamar yadda littattafan tarihi sun yi ittifaƙi sun faɗi, littattafan musulmi gaba ɗaya sun yi ittifaƙi sun faɗi, balma har littattafan waɗanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci sun faɗi ya aka yi wurin auren 'yar Annabi alaihi salatu wassalam tare da Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu.
Gaskiya ne.
Zan kawo kissan ko tarihi ya aka yi auren ya faru, ya aka yi aka fara neman auren ma tukunna, zuwa ya aka yi aka yi auren, da yadda aka yi aka yi bikin tarewa da komi. Amma da gangan ina son in kawo hukun, wato in kawo reference, in kawo matogaciya daga littattafan Shi'a ne, ba littattafan sauran musulmi ba. Sabida mene?
Shi ne tambayar da ya kamata a yi maka.
Sabida a cikin al'ummin da suke jingina kansu da musulunci, babu wa'inda, kai har wa'inda ma ba musulmin ba, ba su san kima ko falala na wannan mutumin ba irin 'yan Shi'a. Su ne mutanen da suke gani wai za su iya neman kusanci zuwa ga Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala da zagi da tsine ma Abubakar radiyallahu anhu arda.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Su ne suke ganin tabbas cikin sharuɗan shiganka addinin Shi'a sai ka tabbatar cewa Abubakar ɗan wuta ne.
Malam Abdulrahman, lokacin da ka faɗi wannan maganar a shirinmu da ya gabata, ta ja hankali na ƙwarai cewa wato 'yan Shi'a suna sharɗanta cewa idan mutum zai shiga addinin Shi'anci, tunda ina so mutane masu kallon mu da sauraron mu su yi mana haƙuri da Allah idan muka ce addinin Shi'anci.
Na'am. Na'am.
Dalili kuwa shine idan addinin da kake kansa, misali, ka samu saɓani tsakanin shi da wani addini tun daga kan kalmar shahada, tun daga kan mabuɗin da zaka shiga wannan addinin, to kaga ba za ka iya kiran shi kai addinin ka ba. Idan addinin da wane yake kan shi ya sha bamban da addinin da kai kake kansa ta fuskar rukunan musulunci, rukunan imani, abubuwan da ake neman kusanci zuwa ga Allah da su, to kaga ba ka iya jingina kanka zuwa gare shi ba. Kuma ba muna yi ba ne kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, gidan talabijin na Wisal Hausa aikinsa wayar da kan musulmi. Ƙoƙarinmu shine mu gudu tare mu tsira tare.
Tsira tare, na'am.
Wallahi, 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 ƙoƙarinmu Shine haskaka wa mutane hanya ta gaskiya. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud cewa ya zana layi to ɗar, ya ce wannan shine as-siratullahi al-mustaqim, wannan ita ce hanyar Allah ɗoɗar wadda in mutum ya bi ta za ta sada shi zuwa ga rahmar Allah. Ya kuma yi wasu a gefe, ya ce waɗannan kuma wasu hanyoyi ne waɗanda in mutum ya bi su to kowace akwai wani mai ɓatarwa a kanta, akwai shaidani mai kira a kanta wanda wato yake kira, kuma in mutum ya bi shi ya bar siratullahi mustaqim. Siratullahi mustaqim yana cikin abin da Allah yake so, yana cikin biyayya ga Annabi Muhammad, yana cikin girmama Allah, girmama dokar Allah, girmama dokar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Ya yan uwa, Malam Abdulrahman, a zaman da ya gabata ka kawo wannan maganar cewa 'yan Shi'a suna wato sharɗanta tun farkon ma mutum in ya je gurinsu ya ce yana so ya shiga addinin, to su kalmar shahadarsu da ka faɗa ta ƙunshi wasu abubuwa waɗanda mu dai tun daga kaka da kakanni da ake cewa dangana zuwa zamanin Annabi Muhammad, kamar yadda aka faɗa wancan lokacin, wato ba a yi mai ba, ba a taɓa ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da yawan mutanen da suka zo suka musulunta a hannunsa, haka a hannun sahabbansa, haka a hannun tabi'ai, haka a hannun manyan malamai irin su Imamu Malik, har zuwa yau.
har
In mutum ya zo ya ce zai musulunta, za a ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah.
Kawai.
Ita kaɗai ce.
Kuma ka ƙudirce ma'anansu.
Kuma ka ƙudirce ma'anansu. Wanda ma'anoninsu kuma wannan sai mutum ya koma ya abu. Amma ba taɓa kawo wani abu a ce sai ka shaida cewa Sayidina Abubakar, Sayidina Umar, Sayidatina Aisha, Sayidatina Hafsa, Sayidina Uthman dukkansu kafirai ne, la'anannu ne, madawwama ne a cikin wuta ba. To kaga idan mutum ya kawo wannan a cikin kalmar da yake ganin ita ce mabuɗin addininsa, don girman Allah wannan addinin yake yi?
Ba dai musulunci ne da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wasalam da shi ba, sai dai wani addini wanda ba mu san daga ina ya zo ba.
To a yi haƙuri da wannan ta'aliƙin da na yi da dakatar da kai da na yi. Na yi ne don bayan tafiyan mu wancan karo na yi ta tunanin menene abin da zai gaskata wannan magana da muke faɗa, saboda masu kallonmu da sauraronmu don su ƙara gamsuwa da abin da muke faɗa, ya zama na cewa wato ba kawai muna faɗa ba ne don kada wani ya mana wata fahimta ta daban. Ƙarƙashin haka ƙila zan nemi izininka kaɗan, wato kafin ka ci gaba da bayanin da kake yi, don mu ba da reference na wannan maganar daga bidiyo na wato su 'yan Shi'an da muka samu waɗanda suke faɗar wannan abin nan ɗin da kake ba da labari. Da haka masu kallon mu da sauraron mu, ku ɗan kalli wannan bidiyon don tabbatar da cewa ɗin abin da ake faɗa cewa 'yan Shi'a in mutum zai musulunta sai sun laƙana masa, in ma kuma a garin ku ba a yi, to ka sani wannan shine addinin Shi'anci. Channel ɗin Shi'anci guda ɗaya ne a duniya dukkan shi. Shi yasa kaga in ya samu wasu abu ya sami 'yan ƙasar Iran, to 'yan Najeriya za su yi zanga-zanga, 'yan wa'inda suke Iraki za su yi zanga-zanga, wa'inda suke kaza za su yi zanga-zanga, duk inda 'yan Shi'a suke za su yi zanga-zanga. Hakanan kuma idan wani abu ya samu wani ɗan Najeriya, to san ma za ka game 'yan Shi'an duniya sun fito sun yi zanga-zanga. Kaga kenan uwa ɗaya ce Uba ɗaya.
uba ɗaya.
To ku saurari wannan bidiyon don ku tabbatar da abin da malam yake gaya mana cewa gaskiya ne.
يا أخي الكريم على بركة الله تعالى: أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
لا شبيه له ولا نظير.
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
صلى الله عليه وآله. وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وخاتمهم.
وخاتمهم.
وخير الخلق أجمعين.
وخير الخلق أجمعين.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
ولي الله.
ولي الله.
صلوات الله وسلامه عليه. وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأبناءها المعصومين.
وأبناءها المعصومين.
حجج الله.
حجج الله.
صلوات الله عليهم أجمعين. أشهد أن أبا بكر وعمر.
أشهد أن أبا بكر وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة وحفصة.
وعائشة وحفصة.
في النار.
في النار.
إن شاء الله.
أبرأ إلى الله.
أبرأ إلى الله.
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
من أبي بكر.
من أبي بكر.
وعمر.
وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة.
وعائشة.
وحفصة.
وحفصة.
وسائر أعداء أهل بيت رسول الله.
وسائر أعداء
أهل بيت رسول الله عليه وآله.
رسول الله. رسول الله صلى
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
هنيئا لك.
شكرا جزيلا.
شكرا وحرسك الله ووفقك.
Na'am, Malam Abdurrahman.
Kaga idan ka kula da wannan bidiyo na babban malamin su ɗan ƙasan Kuwait, Yasirul Habib, yake laƙana ma wa'inda suke son su shiga cikin wannan addinin. In ka kalle shi da kyau, za ka iya fitowa da wa'insu abubuwa masu yawa kamar haka. Farko, mabuɗin shiga wannan addinin, shi yasa da gangan malam yake cewa addinin Shi'a, ni ma da gangan nake cewa addinin Shi'a, saboda dai mu kamar yadda malam ya gabatar, babu wannan kwata-kwata a cikin tarihin Annabi da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan su tare da kyautatawa.
Har ahlul baitin ma da ake jinginuwa zuwa gare su, ake makalewa da kaska, ake suka zama musu kaska, suke shan jini tare da su. Tunda dan girman Allah, Sayyidina Ali bai taɓa musuluntar da mutane ba.
An musulunta a hannun shi da yawa.
Sayyidina Al-Hasan za a ce bai taɓa musuluntar da mutane.
An musulunta a hannun shi da yawa.
Sayyidina Al-Hussein, Zainul Abidin, Muhammad bin Ali, sannan kuma bin Ali bin Al-Hussein, sannan kuma misali Ja'far Sadiq ibn Muhammad kenan, zuwa waɗanda suke masu ƙoƙari ne ta fuskar da'awa cikin wannan silsilar ta Ahlul Baiti. An taɓa ji sun kawo wannan sharaɗin da aka gani a cikin bidiyon nan, sai ka yi me?
Sai ka
tabbatar da cewa Abubakar da Umar da Hafsa da Aisha da Usman dukkansu kafirai ne Kuma 'yan wuta.
kuma 'yan wuta.
Wani irin addini ne wannan? Ya ku 'yan uwa, ku bi mu a hankali. Wallahi wannan shirin namu zai zo ne, shi yasa muka zaɓo shi, muka kalli me yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce ruhama bainahum. Allah ya yi ne ba dan komai ba. Dama afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Alqur'ani ba saukar da shi aka yi haka kawai ba. Allah ya saukar ne dan idan ka karanta kai la'akari ka lura da Allah ya ce ruhama bainahum, me yake nufi? Kawai haka Allah ya faɗe ta da suwa yake? Ya kamata mutum a ce yana wannan tambayar. Saboda haka yanzu ku kalli wannan bidiyo, ku kalli yadda aka ci zarafin al'umma wadda take zaɓaɓɓiyar al'umma. Yanzu ka tsine wa Nana Aisha, ka tsine wa Nana Hafsa, ka ce musu 'yan wuta, ka ce musu kaza. Yanzu tambaya guda ɗaya, Malam Abdulrahman, da zan wajahar da ita ga waɗanda suke masu hankali a cikin 'yan Shi'a. Dan Allah, ka yadda Allah yana son Annabi? Ka yadda Allah ya kuna kula da Annabi? Ka yadda Allah yana kaza? Ina Sayyidina Aliyu, ina Sayyidatina, ina sauran 'yan uwansa, ina Sayyidatina Fatima, ina su Hamza, su Al-Abbas, ina su waye dukkansu? A ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cika yana ƙirjin wadda kuke faɗa cewa kafira ce. Gatan da Allah zai wa manzon Allah kenan.
Kuma aka rufe shi a ɗakinta.
Kuma sannan aka rufe shi a ɗakinta. Haba mutane. Kuma sannan wani ya zo maka da wannan maganar, Kai kuma ka iya bashi aron hankalinka da tunaninka har ka ɗauka ka riƙa jin cewa wannan shine addinin da in ka je gaban Allah za ka iya tutiya, ka ɗaga baki kai wata magana. Ta yaya za ka iya haɗa ido da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan mun maka bayani a shirin da ya gabata cewa an tambaye shi wa kafi ƙauna a duniya, ya ce Aisha.
Aisha.
An tambaye shi wa kafi ƙauna a cikin maza, ya ce Abubakar da Umar. Waɗannan fa su ne waɗanda 'yan Shi'a suke sharɗanta a kalmar shahada sai ka ce Allah ya tsine musu, kuma Sannan ka ce 'yan wuta ne.
kuma 'yan wuta ne.
Gashi nan dai kun gani a cikin hoton bidiyo, kila za mu sake nunawa don waɗanda ba su gani ba yanzu su sake gani.
فقل يا أخي الكريم على بركة الله تعالى: أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
لا شبيه له ولا نظير.
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
صلى الله عليه وآله. وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وخاتمهم.
وخاتمهم.
وخير الخلق أجمعين.
وخير الخلق أجمعين.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
ولي الله.
ولي الله.
صلوات الله وسلامه عليه. وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأبناءها المعصومين.
وأبناءها المعصومين.
حجج الله.
حجج الله.
صلوات الله عليهم أجمعين. أشهد أن أبا بكر وعمر.
أشهد أن أبا بكر وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة وحفصة.
وعائشة وحفصة.
في النار.
في النار.
إن شاء الله. أبرأ إلى الله.
أبرأ إلى الله.
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
من أبي بكر.
من أبي بكر.
وعمر.
وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة.
وعائشة.
وحفصة.
وحفصة.
وسائر أعداء أهل بيت رسول الله.
وسائر أعداء أهل بيت رسول الله صلى الله عليه
أهل رسول الله. صلى الله عليه وآله. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
هنيئا لك.
شكرا جزيلا.
لك الإمام وحرسك الله.
Saboda haka jan hankali muke yi, ƙoƙari ne na mu gudu tare mu tsira tare. Wallahi da ba dan wato ya kasance cewa ana iya ƙoƙari wajen batar da mutane akan wannan ba, kuma Allah ya ce lallai dole ne a samu masu ankararwa, da irin waɗannan maganganun ma ba za mu iya maimaita su akan harshen mu ba, balantana mu ji. Malam Abdulrahman, ya haƙuri, wato ka ɗan tsokano wani guri ne wanda yake mai sosa zuciya, wanda yake kuma dole ne mu kawo mutane abin da wato za su gani kuma su tabbatar da cewa abubuwan da ake faɗa ɗin duk ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa, idan 'yan shi'a garinku ba sa yi, kar ka taɓa ɗauka cewa ba aƙidar su bace. Wallahi yana nan a cikin littattafa. In alƙali zai maka hukunci, to ku ɗauko littattafansu su zanto su ne alƙalai tsakaninku da su. Za ku ga dukkan waɗannan abubuwan da waɗannan 'yan shi'an na Larabawa suke yi, su ma yana nan a cikin waɗannan littattafan, kuma da su ne madogaransu.
Malam, me Ni'matullahi Jazairi ya ce ne? Me ya ce Ni'matullahi Jazairi?
Na'am.
Yana cewa su da sauran musulmin duniya ubangijinsu ba ɗaya ba.
Inna lillahi.
Annabinsu ba ɗaya ba. Ya ce menene dalili?
Shi wane ne Ni'matullahi Jazairin kafin su ga malam?
Wannan Ni'matullahi Jazairi babban malami ne na Shi'a.
Ma'ana dai yana ɗaya daga cikin shi ma malamai 'yan Shi'a.
Malami ne babba ma, ba wai gama garin cikin magarin malamai ba.
Ɗan kwanan nan na ko kuwa?
A'a, magabaci ne a cikinsu.
Ok, kenan littafi ne da shi.
Littafi ne, yana da littafi Al'anwarun Nu'maniya. Kuma wannan magana a cikin littafin shi Al'anwarun Nu'maniya ya faɗi. Ya ce ina shaida muku ubangijinmu da su daban, annabinmu da su daban. Ya ce za ka iya yi mun tambaya Ka ce me yasa na faɗi haka?
To su waye yake nufi su ɗin?
Su yana nufin sauran musulmi.
Ok, ma'ana annabin 'yan Shi'a daban,
annabin sauran musulmi Daban.
daban. Allahn 'yan Shi'a daban, Allahn sauran musulmi daban.
Shi ya faɗi.
Shi in ji shi
Ni'matullahi Aljazairi. Ya ce me yasa na faɗi haka in ji shi. Ya ce sabidda su sauran musulmi suna cewa lallai ubangijinsu wanda Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam shine manzan shi, kuma halifan wannan annabin, magajin shi na wannan annabin shine Abubakar. To kaga mu, in ji su, ba mu yadda da wannan ubangijin ba da halifan annabin shi Abubakar ne, ba mu yadda da shi ba.
Inna lillahi wa inna
Wannan annabin ma wanda halifan shi Abubakar ne, ba mu yadda da shi ba.
Inna lillahi.
Mun yi musu tawaye, in ji karara, in ji Ni'matullahi Aljazairi a cikin littafin Al'anwarun Nu'maniya. To shi yasa idan malam ka ce addinin Shi'a, ko ni ma na ce addinin Shi'a, ni ina ganin ba wai kage ne ko yarfe ne muka yi musu ba. Su suka faɗi, kuma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Kuma a irin yadda ka gani masu kallonmu suka gani a wannan bidiyo mai wato ban al'ajabi, Bidiyon Yasir Al-Habib mai ban al'ajabi ko mai bakin ciki, zai gane cewa lallai addininmu da muke bautata wa Allah, kuma kowa cikinmu yake fata ya sadu da Allah a kan shi, ba a kan wannan addinin suke ba.
Yasir ko? Gaskiya ne.
Idan ba haka ba, ina ayoyi da hadisai da muka daɗe a wannan shirin muna kawo su akan wa'annan mutanen?
Wallahi kuma wanda kuma da Laraba suke cewa ghaizun ne min faid.
Wannan wani ɗigo ne.
Wallahi daga cikin ambaliyar kogi.
Abin ba ambaliyan kogi.
Gaskiya ne.
So saboda haka
Ina jin kamar Abdurrahman, kamar da ma mu cinye lokacin namu da waɗannan abubuwan, kana mana bayani ne dama dangane da cewa kamar matsayin Sayidina Abubakar a gurin Annabi alaihi salatu wassalam ya kai yana saka shi cikin al'amuransa da suka shafe shi, shi da iyalinsa.
Kwarai kuwa.
Wannan bayanin kake yi sai waccan magana ta gitto.
Yana shigar da shi a cikin al'amuran da suka shafe shi, shi da iyalinsa, don ya nuna mishi cewa da shi Annabi alaihi salatu da Abubakar sun zama ɗaya. Ka tuna ai mun kawo hadisin hijira ko?
Gaskiya ne.
Lokacin da ya ce na zo, ya zo cikin garjin rana kamar yadda muka faɗi, ya yi amawali, ya rufe fuskansa, ya zo ya ce to na zo da magana ne, na zo da zance ne mai muhimmanci, ka kori ko ka fitar da duk waɗanda kuke tare da su, muna da zance da kai. Me Abubakar ya ce mishi?
Ƙwarai da gaske, in zan iya tunawa, ka kawo cewa Sayyidina Abubakar ya ce masa, maza Allah ba kowa ba ne ai a cikin wato ɗakin face matarka da surukarka, iyalinka ne da yawa.
To ya umarni a kore su su?
Bai umarni ba, sai maza.
Me yasa?
Ƙwarai da gaske, saboda yana jin cewa kamar yadda ake cewa they are part of him.
Sun zama ɗaya.
Sun zama wani sashi nashi shi.
Kwarai kuwa, sun zama ɗaya.
Allahu akbar.
Saboda haka a farkon al'amari Fatima radiyallahu anha wa ardaha, lokacin da ta kai ta yi aure, an zo cikin manyan Ƙureshawa da manyan mutane a wannan zamanin sun zo neman ta wurin Annabi alaihi salatu wasalam. Ya ce a ɗan dakata mishi tukunna, saboda Annabi alaihi salatu wasalam, kamar da ya tabbata kullum a karatutukan muna maimaitawa, shi fa baya yin komi sai da wahayi, baya yin gaban kanshi. Saboda haka Sayyidina Abubakar da Umar da Sa'ad ibn Mu'az, wa'innan littattafan musulmi sun tabbatar, kuma littattafan Shi'a ma sun tabbatar da wannan.
Jagorori kenan a cikin sahabban Annabi.
Jagorori cikin sabon Annabi guda biyu.
Mutanen Makka da ɓangaren mutanen
Guda biyu mutanen Makka muhajirai, Sa'ad ibn Mu'az, shi kuma Sayyidul Ansar.
Allahu akbar.
Wa'innan ko kuma wannan labarin na auren Fatima radiyallahu anha wa ardaha wa sallallahu ala abiha, zan kawo su da gangan kamar yadda na gabatar daga cikin littattafan Shi'a ne, sabida su ne suke saba wa sauran musulmi kakaf akan wannan al'amarin. Su suna ganin Sayyidina Abubakar Da sauran sahabban, manya-manyan sahabban Annabi alaihi salatu wasallam ba mutanen arziki ba ne, wanda kuma abin da ke gaskiya sabanin su abin da suke riyawa ne. Daga cikin littattafan da suka ambaci kissan auren nan tun daga farkonta, tun daga farkon kissan har ƙarshe, akwai Al'amali na babban malamin su At-Tusi,
Tusi.
Mujalladi na 1, shafi na 37. Akwai littafin babban malamin su Almajlisi, Jila'ul Uyun, shi kuma a mujalladi na 1, shafi na 69. Sai Almanaqib na wani malamin su Alkhawarizmi.
Al-Khawarizmi.
Yawa, shi littafi ɗaya ne, sai dai shafi na, wato abin da ke nufi mujalladi ɗaya ne, shafi na 251. Sa'an nan kuma Kashful Ghumma Yawwa, shi ma ya kawo wannan kisan, magana auren nan tun daga farko har ƙarshe, a mujalladi na farko, shafi na 358.
na Arbali ke. Gaskiya ne.
Na kawo wannan references ɗin ne kawai don in shiga cikin kisan kai tsaye, ba tare da cewa a duba kaza ba, a duba kaza. Duk wa'innan littattafan sun ambato abin da zan faɗi yanzu.
Gaskiya, ko manyan manyan madogaran 'yan Shi'a ce wannan littattafan, gaskiya ne.
Manyan littattafai ne wa'inda da su 'yan Shi'a suke ɗaukan addininsu daga ciki.
Na'am.
To me yasa suke manta irin wa'innan abubuwan? Ko ba sa karatu ne, ba sa karanta littattafan? Ban sani ba.
Ai la'alla son zuciya ne kawai.
Allah ya kiyashe mu daga son zuciya.
Amin.
Sai na Abubakar da Umar da Sa'ad ibn Mu'adh sun tafi sun samu Sayyidina Aliyu. Suka same shi, suka ce mushi, "Ya Aliyu, dan babban Annabi alaihi salatu wassalam, me zai hana ka je wurin Annabi alaihi salatu wassalam? Idan ka je wurin shi, ka nemi auren ɗiyar shi Fatima a wurin shi."
Haka.
Sai ya nuna musu in so ne dama can, ba wai yau ba yana so. To amma aure fa aka ce.
Sai da ahu.
Sai da Ahu.
ahu. Gaskiya ne wannan.
Kaga aure sai da kuɗi.
Sai da ahu.
Sai da ahu. Saboda haka shi kuma a wannan lokacin ba shi da shi.
Allahu akbar.
Sai suka je, ka je ka nemi aurenta, mu za mu tsaya maka.
Tai, ka ji kuma
Abin da kake nema za mu baka, ka je kawai, ka ji tsoro.
Kuma dama ka san su mawadata ne, masha Allah.
Mawadata ne.
Gaskiya ne.
Ya ce na ji daɗi, na yi farin ciki.
Allah Allah sarki.
Na kama hanya na tafi wurin Annabi alaihi salatu wassalam.
To kafin ka ba da amsar zuwansa gurin Annabi alaihi salatu wassalam, Malam Abdulrahman, ya haƙuri mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah sai ka dora. Da haka kasance tare da mu insha Allah a hutunmu na rabin lokaci za mu dawo. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu dora daga inda muka dakata insha Allah da zarar mun dawo.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Rahman Rahim. Jama'a, barkanmu da dawowa daga wannan gajeren hutu da muka je na rabin lokaci, wanda ina ƙara tunatar da mu cewa muna tare ne da gidan talabijin na Wisal Hausa, kuma a cikin shirinmu na Ahlul Baiti da Sahabbai, tare da bakon shirin nawa Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria Alzazzaki. Malam Abdulrahman, kafin mu je hutun rabin lokaci, ka ɗauko mana bayani dangane da matsayin wato Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kana cewa ya kai wani matsayi a wurin Annabi alaihi salatu wassalam, wannan har yana saka shi a cikin al'amuran da suka shafe shi ko suka shafi iyalansa.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Gaba da ka ɗauko kuma kake so ka fito da wannan maganar shine gabar auren wato yankin tsokar jikinsa, kamar yadda ya kira ta, ita ce Sayyidatina Fatima, Allah maɗaukin sarki yadda da ita, wanda aka yi tare da Sayyidina Aliyu.
Ka ce Abubakar radiyallahu anhu da Umar radiyallahu anhu da Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu anhum ajma'in su ne suka ce da Sayyidina Aliyu ya je ya nemo auren, in kuma akwai wani abu da ya gagara za su tsaya masa. Ma'ana dai su ne suka ba shi shawarar cewa ya je ya nemo auren Fatima. Ka dakatar da mu a daidai gabar da kake cewa ya je wato gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muka dakatar da kai, kuma muka yi maka alkawarin da mun dawo za mu tunatar da kai da muka tsaya da mu dora.
Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, lokacin da Sayyidina Aliyu ya tafi wurin Annabi alaihi salatu wa salam da umarnin Umar da Abubakar da Sa'ad ibn Mu'adh, ya tafi neman auren Fatima radiyallahu anha wurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya tafi yana mai farin ciki don sun bashi psychological support ake cewa. Sun bashi ƙarfi na tan ciki cewa idan wani abu yake sa shi yake kwan gaba kwan baya, yake jin tsoro to za su tsaya mishi.
da baya,
Kawai ya je babu damuwa, in dai wai rashin kuɗi ne babu damuwa.
Allahu akbar.
Ya je wurin Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi alaihi salatu wassalam kai tsaye ya amsa mishi. Bayan ya amsa mishi ya dawo cikin farin ciki, ya ce sai da na ruɗe saboda farin ciki.
Allahu akbar.
Can Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya kira ni, ya ce kawo sadaki a ɗaura muku aure a gurguje. Bayan ya ce ina son in fito da abin ne a fili mutane su gane. Ya ce kawo sadaki a ɗaura muku aure, tunda ba aure sai da sadaki.
Gaskiya ne.
Sai na Aliyu ya yi shiru, ya ce ya Rasulullahi, ai ban da shi.
babu, Abin da ya da su Sayyidina Abubakar din suka yi tunanin cewa shi ya sa shi ke kungo
Ya ce ban da shi. Ya ce ina silken yaƙin ka? Ina silken yaƙin ka? Je ka ka ɗauko. Ya ce silken yaƙi na yana nan. Ya ce je ka ɗauko. Ya je ya ɗauko. Ya ce to ai silken yaƙi je ka ne ka kai shi kasuwa ka siyar, ka kawo kuɗin sai a ɗaura muku aure.
ka kawo kuɗi, Lallai kan watun nisa a saduqatihin na kenan.
Nihla, in ji Allah tabaraka wa ta'ala.
Ne dan a bada sadaki.
Yawa. Ya ɗauko silke ya kama hanyar kasuwa, kawai sai suka da Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Ina zaka? Ya ce kaji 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 kaji. Ya ce to shikenan, nawa zaka siyar mun da silke? Suka yi ciniki. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, babban sahabi cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm.
haka Gaskiya ne.
Shi ma na tabbata in Allah yarda bayani zai zo akan shi.
A bayani zai zo Inda Allah ya ba mu aran rayuwa.
Insha Allah.
Kwarai da gaske kuwa.
Saboda haka sai yi mishi cinikin girma.
Allahu akbar.
Ya siya wannan silken dirhami 4,000.
Kai, kuɗi ne fa masu yawa fa.
Babban kuɗi ne, Kuɗi ne mai yawan gaske.
Dirhami 4,000.
Ya miƙa mishi silke, ya ƙirga kuɗi ya bashi, shi kuma ya miƙa mishi silke.
Gaskiya.
Da Sayyidina Ali ya miƙa ma Uthman silke, sai Sayyidina Uthman ya ce yanzu silke na waye? Ya ce silke naka ne.
Shi Sayyidina Aliyu ne yake ba wa Sayyidina Uthman amsa cewa ce silke naka ne.
Silke naka ne.
Tunda mun yi ciniki, na saya, ka saya, na sayan maka.
Mun yi ciniki. Kwarai kuwa. Yawa, na siyan maka kuma ka biya kuɗin.
Gaskiya ne.
Silke naka ne. Ya ce kuɗi fa? Ya ce kuɗi sun zama nawa. Sayyidina Usman sai ya ƙare miko mishi silken nan, ya ce je ka, ga silke nan na baka kyauta.
Ka je ka yi harkokin Allahu akbar. Ma'ana kamar Sayyidina Uthman yana so ya wa Aliyu kyautar kuɗin ne, amma kuma sai biyo ta wannan hanyar saboda girma.
Saboda ya girmama shi.
Gaskiya ne.
Ya ce aje a yi shagalin buki, silke kuma aje a yi yaƙi domin ɗaukar kalman Allah.
Allahu akbar. Kaji masu girma.
Ya dawo gida yana farin ciki, aka kawo mu Annabi alaihi salatu wasalam kuɗi, kuɗin aure. To akar makallahu, Tambayan da nake, kaga dai farko in dai baka manta ba, mun faɗi wa'inda ma suka motsa maganar auren, suka motso ta, aka taso da maganar.
Malam Abdurrahman.
Su ne waɗanda Abubakar da Umar da Sa'ad ibn Mu'adh.
Wane ne ma? Ashe baka manta ba.
Kwarai da gaske.
Sai da aka kawo kuɗin aure, sai na Aliyu ya zo ya zube kuɗi a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Idan aka kawo kuɗin aure, akan makallahu, yarka za ta yi aure.
Haka.
Wane ne za ka wakilta wurin abubuwan da suka shafi bukin?
Gaskiya ne. To, wanda zan wakilta wallahi sai mutumin da na san wato ni ne shi, shi ne ni. Kalma ɗaya kenan.
Yawwa. Kware kuwa.
Yawwa, musamman kuma cikin yan uwana misali.
Yawwa, to shikenan, tun da ka bani wannan amsar na yarda. To hakika Annabi alaihi salatu wasalam ya wakilta wanda yake jin shi ne shi, kuma wancan din shi ne shi, shi ma sun zama ɗaya.
Hamza? Sayyidina Hamza.
Sayyidina Hamza yana da rai a lokacin da aka yi auren, amma ba shi aka kira ba.
To Al-Abbas.
Yana da rai kuma a lokacin ya musulunta, tun da bayan yaƙin Badr aka Sayyidina Al-Abbas ya musulunta, shi ma ya musulunta kuma yana tare da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi aka kira ba.
Ikon Allah. To ko cikin yan uwa waɗanda suke kamar da ake cewa a turanci cousins.
Irin su Ja'far.
Misali, Irin su Ja'far, yan uwan Sayyidina Aliyu din shi kansa ma misali.
Ba su aka kira ba, Sayyidina Abubakar aka kira.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga ga yan uwan shi na jini, makusantan shi kuma sahabban shi,
Radiyallahu sallallahu alaihi wasallam,
kuma masoyan shi, amma sai ya ce ka ɗauki kuɗin nan ka kai wa Abubakar ya siyar ma shi abubuwan da za a yi buki a tari da shi.
Ikon Allah. Ma'ana kamar kana nuna cewa Maza Salma shi ya hannanta wa dukkan al'amuran da suka shafi kula da yadda za a tsara auren da kayan ɗaki da makamantansu.
Da komi.
Radiyallahu anhu.
Ya mishi umarni ya kira Bilal, ya kira Ammar ibn Yasir, sannan kuma ya kira Salman Alfarisi.
Farisi.
A kira waɗannan mutanen guda uku su taya Sayyidina Abubakar siyan kayayyakin da za a sa a ɗaki da sauransu. Saboda haka za su je su ɗauko, su zaɓo, a kawo masu Sayyidina Abubakar. Ba Annabi alaihi salatu za a kai ma ba.
Allah.
Idan ya gani ya yi, ya ce to eh, a aje.
Ma'ana amincewar Sayyidina Abubakar ta ishi manzon Allah, baya buƙatar wani a kawo masa sai ya gani.
Wannan yayi. Ta ishe shi. Baya sam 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 Sam. Idan dai Sayyidina Abubakar ya ce wannan abin ya yi, to kai tsaye ya yi.
La ilaha.
Kuma ya yi a wurin Annabi alaihi salatu wassalam.
Kuma yayi a gurin Allah ma.
Ya yi a wurin kware kuwa.
Kwarai da Kwarai da gaske.
Ai mun gabatar a wancan karatun. Saboda haka aka siyan mata abubuwan da za a kai ta ɗaki da shi. Sayyidina Abubakar ya ɗauko kaya, wa'innan mutane uku da suka taya shi su ma suka ɗauka, aka je aka kai kaya, aka shirya ɗakin aure da komi.
Gaskiya ne.
Haka aka yi auren, aka ɗaura auren. Kuma lokacin da za a ɗaura auren da siga irin na ɗaura aure, cewa wanda ya fara cewa a kira shi ne Abubakar.
Allah.
A kira mishi Abubakar, a kira mishi Umar, a kira mishi Uthman da sauran, a kira mishi da sauran sahabbai. Aka kira, aka ɗaura aure yadda shari'a ta gindaya. Mata Fatima radiyallahu anha wa ardaha ta zama matan Sayyidina Aliyu.
Radiyallahu anhu.
Aka tare. Abinda nake son in kawo a nan, dalilin kawo wannan kisan tun da farkonta, Yawwa, shine idan wato sha'aninka ya tashi, biki ne ko wani sha'ani ne, ko wani irin sha'ani ne ma na gidanka naka na kanka, babu wanda za ka nema sai nau'in mutum biyu.
Babban saƙon da yake ciki ba. Gaskiya ne.
In ma dan uwanka, dan uwan ma ba kowane dan uwa ba, dan uwan da ya yadda kai ma ka yadda kai ne shi, shi ne kai.
Gaskiya ne.
Ko kuma aboki amini.
Gaskiya ne.
Saboda rubba akhin laka lam talidhu ummuk. A sau da yawa zaka samu amininka, dan uwanka, abokinka, ba mahaifiyarka ta haife shi ba, kenan ba ku da alaka da shi wato ta haihuwa, wato kamar yan kasance kamar iyayenku ɗaya ko kakanninku, a'a, amma ka gan shi ya zama dan uwanka. Abin da nake son in kawo shine Sayyidina Abubakar aka kira, Kafin a kira, kafin Annabi alaihi salatu wasallam ya sa a kira 'yan uwan shi na jini, saboda yana ji Abubakar ya zama shi, shi ma shi ne Abubakar, komi nasu ya zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Alhali wa'innan mutanen gaba ɗaya da aka ambato suna da rai, kuma ba wai an nuna ba su da muhimmanci ba ne, suna da muhimmanci. To amma wa'innan, wato Sayyidina Abubakar kamar ya fi su muhimmanci a wurin Annabi alaihi salatu wasalam.
Eh, wannan ai ya wuce kamar, Malam Abdulrahman.
Abin da nake son kawo, shi aka ce ya zo, alhali kuma ga su, saboda duk da su yan uwan Annabi ne alaihi salatu wasalam na jini, amma dai Sayyidina Abubakar ya fi su a wurin Annabi alaihi salatu wasalam.
Ma'ana kamar yanzu kana so ka ce mana amintakar da manzon Allah yake da ita akan Abubakar, ya amince masa a addininsa, ya amince masa a al'amuransa, ya amince masa a cikin wannan, ta sa har wasu al'amura da suka dangance shi, shine waliyi, shi ya kamata a yi, ya ɗauka ya ba wa Sayyidina Abubakar, shine waliyi.
Saboda amintaka.
Ma'ana shi zai walice shi a wannan ɓangaren, je ka kula da ɓangare kaza, saboda amintaka.
Yawwa, kuma idan dai kai abu ya yi maka, to kai tsaye ya yi ma Annabi alaihi salatu wassalam, ko da ku Annabi alaihi salatu wassalam bai gani ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da nake son a kula kenan, alaƙa da amintaka ta kai tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da abokin shi Abubakar radiyallahu anhu arda, ta kai cewa buki ya tashi na 'yan shi, amma Abubakar aka kira, ba kira 'yan uwan Annabi alaihi salatu wassalam na jini ba.
Gaskiya ne.
Saboda kusancin da ke tsakaninsu.
Gaskiya ne. Wannan ka duba yanzu ko a cikin al'ummar mu, wato Malam Abdulrahman, abu ne da haka yake. Ba wai ina ganin abu ne da ya kamata a ce mutane kai tsaye ma sun fahimce shi, tunda kowaye ma idan zai aure da yarsa, to in ma dai ɗayan mutum biyu ɗin nan, ko ɗan uwansa na kusa makusanci wanda ya san zai rufa masa asiri, wanda ya san cewa hidimarsa ta zama tashi, shi ma hidimarsa ta zama ta wancan, ko kuma aboki na kud da kud amintaccensa wanda yake jin cewa shi ma ba zai taba yadda ya gan shi ya sa shi a cikin kunya ko ya sa shi a cikin wato mai ya sa ya bashi cikin wata wato wata damuwa ko makamantansu ba.
ba zai kware mishi baya ba, Ƙwarai kuwa.
To maza salama duk gaba ɗaya cikin mutane caja ya ɗauko Sayyidina Abubakar cewa ga kuɗin auren Fatima, je ka yo mata saye-sayen aure. Bayan kuma ya dawo kake cewa ya kira shi, su ne farkon mutumin da ya lissafo a cikin a kira masa cikin shaidu.
Shaidu da za a
Wanda kuma kaga mu yanzu a gurin mu, ko in ce a gurin malamai gaba ɗaya na musulunci, abin da suke tabbatarwa a shaidu ma na aure cewa ake wa shahidai adilin.
Ƙwarai kuwa.
To kawo kuma za salama idan ya faɗi wannan shi da kansa cewa la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adilin, ko babu wani aure da zai zama ingantacce sai ya samu dacewar an waliyin yarinya ya sa baki, ya ba da izini, kuma sannan an samu shaidu adalai guda biyu. Kenan maza Allah cewa da ya yi a kiramar Abubakar, a kiramar Umar, a kiramar Uthman, a kira mai wasu dai daga cikin mutanen Makka da mutanen Madina, kamar fa manzon Allah indirectly yana ce maka waɗannan mutanen Adalai ne.
adilai ne. Kwarai kuwa.
Allahu akbar.
Kwarai kuwa, tun da dai suna da sifa irin ta cin amana ko ƙarya ko wani abu makamancin haka, da bai ce a kira su ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya kuma sa mu ƙara mana ƙaunar waɗannan bayi nasa na gari.
Amin. Amin.
Lokacin da kake wannan bayani, Malam Ibrahim, sai na ke ganin wato faɗin Allah ta'ala da ya ce idh yaqulu li sahibihi, lokacin da Annabi yake cewa da sahibinsa. Wallahi wato sai abin ya faɗo mun, ko a Hausa idan ka ji an cewa na fa sahibina ne.
Ko a Hausa sahibi ake cewa.
Ko a Hausan aka cewa na sahibina ne, ya fi magana abota, ya fi magana ka ce aboki, ya fi magana ka bashi duk wani matsayi. Mutum ne da kuke gashi kuna tare da shi, amma kuma matsayin shi ya kai matsayin ɗan uwa na jini.
Ƙwarai kuwa.
Shine suka ji ka ce wane fa sahibina ne, ko kuma aka haɗu da kai a ce ina sahibinka.
Ƙwarai kuwa.
Da haka sai yake ganin kamar wato nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace Yana so ya ƙara tabbatarwa da mutane cewa lallai fa abin da Allah ya faɗa haka ne, Abubakar sahibinsa ne.
Sahibin Annabi ne alaihi salatu wassalam da nassin Qur'ani. To amma abin bakin ciki shine sai ka ga wa'innan mutanen suna wato suna kafirta wannan mutumin sahibin Annabi alaihi salatu wassalam, suna sifanta shi da wa'insu sifofi wa'inda ba su dace ba.
Yan shi'a
Kaga indirectly wa ake son a taba?
Annabi alaihi salatu wassalam.
Saboda ko a Hausa me ake cewa, malam?
Ƙwarai da gaske. Sai aiki me kake so ka faɗa, maso uwa ke ne so ɗanta kowa.
Ana cewa haka. Abin da ake cewa, ana cewa abokin barawo barawo ne, ba ana nufin sata ba.
Gaskiya ne.
Abin da Bahaushe yake nufi in ya ce abokin barawo barawo ne, yana nufin da aboki da abokin shi halin su da.
Gaskiya ne.
Abin da Bahaushe yake nufi kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma Laraba su ma sun yarda da haka. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaktadi.
Bil muqarani. Gaskiya ne.
Idan kana son ka gane mutum, kar da ba kanka wahala ka je kana tambayan waye wane waye wane, ka kalli abokan shi kawai. Lokacin da aka ce Abubakar yana sallar dare, yana azumin Litinin da Alhamis, yana azumin kwana 3 a wata da sauransu, a wurin waye koya?
Gurin Annabi alaihi salatu wassalam.
Lokacin da aka ce sai na Abubakar shine kaza, lalatacce ne, ma'adallah an kauli an hadal qaul, wato ina da hikaito maganan ne, amma dai Allah ya kiyaye, ba haka yake ba. Lokacin da zaka ce sayyidina Abubakar lalatacce ne ko ka ce maras amana ne,
Allah ya kiyashe mu.
wa kake son ka soka?
Lallai Annabi alaihi salatu wassalam kai tsaye.
Eh mana.
Kuma kalli wato wani abu shi ma da ya ƙara faɗo min. Allah yake cewa wala ya'tali ulul fadli minkum
Wasa'a
wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu.
ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
To da Allah ya ce ulul fadl, kuma wannan ayar Allah yake cewa kada wato ma'abota falala a cikinku su ringa rantsewa da Allah cewa sadakar da suke bawa 'yan uwansu na kusa waɗanda suke marasa galihu da kuma miskinai da kuma waɗanda suka yi hijira saboda Allah, wannan sadaka sun daina ba su.
Kada su rantse.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai dace da masu girma ba. Wannan ba halin masu girma ba ne, wannan ba halin mutanen ƙwarai ba ne ba wa'inna, ko kuma in ce wato dattijan mutane ba sa haka.
Wale afu wale yasfu
Ma'ana ba sa ɗaukar fansa da wani abu da suke yi na dattaku
idan an musu.
idan an musu. Sai Allah ya ce su yi haƙuri, su yafe, su yi rangwame. Su ma ai suna son Allah ya yafe musu ko?
Kware kuwa.
Allah ya ce mai gafara ne.
Shi kuma mai gafara ne, mai yafiya ne.
Wannan ayar, Malam Abdulrahman, abin da ya sa na tuno ta ɗin shine tabbas malamai sun faɗi cewa ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya da shi, lokacin da aka yi wa yarsa uwarmu uwar mummunai Sayyidatina Aisha ƙazafi, wanda 'yan Shi'a yanzu suke yayata ta.
Ƙazafi.
Wannan ƙazafin suka ɗauka suna koda yaushe suna abin ɗin shi suna ƙara faɗa. Allah ya kira wato mai Sayyidina Abubakar da cewa ulul fadl,
Wato mazuwa, wato ma'abota falala da girma.
ma'abota falala. Eh, saboda kawai an ce akwai wani ɗan amminsa shine Mistah
Ibn
ibn Uthatha.
Ibn Uthatha na.
Yawwa, wanda shi ma ya sa baki lokacin da ake faɗan wannan labari na Sayyidatina Aisha da ake yaɗa na ƙarya wanda Abdullahi bin Ubay bin Salul shugaban munafukai ya ƙirƙira. To wannan ta sa Sayyidina Abubakar ya ɗan ran shi ba daɗi. Yanzu mutum kana cin abinci a gidana, ni ne cinka, ni ne shanka, ni ne suturarka, kuma a yawwa, ni ne komai naka, kuma a ce wani abu ya samu gidana, wannan abin nan tsagwaron sharri ne, hasada da baƙin ciki da ake yi masa ta samun ɗaukakar Allah da ya samu, ita ta sa ake so sai an ga abin nan ɗinsa.
Komai naka na rayuwa.
Kuma sannan kai kana cikin gidan nan ka sani kana abu kuma ka sa baki.
Maimakon ka taya ne.
Yawwa, Ya ce to shikenan, ya ga wanda zai sake bashi abinci a gidan.
Saboda haka na fasa.
Amma ka duba fa, daga al'arshi Allah ya ce ba girman ka ba ne.
Ƙware kuwa.
Sayyidina Abubakar.
Ulul wala ya'ti li ulul fadli minkum.
Ulul fadli. Allah ya ce da Sayyidina Abubakar a gaya masa ba girmansa ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Masu girma ba sa haka.
Ba sa haka, ƙware kuwa.
Kuma da take Sayyidina Abubakar ana annabi yana karanta ayar ya ce an yafe masa.
An yafi, ƙware kuwa.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ka duba inda manzon Allah yake karantar da mutane cewa lallai fa Sayyidina Abubakar yana nan a matsayin nan da Allah ya faɗi cewa sahibihi.
Abokin annabi ko sahibi yadda ake cewa da Hausa.
Kawai ka ce sahibina ne, sahibin Annabi Muhammad.
Sahibin annabi ne alaihi salatu Wato sahibi ya fi a ce aboki ko amini.
A'a, ai ko mata zaka ji suna sahibata, ma'ana Wato an zama ɗaya.
an zama ɗaya.
Sahibina ma'ana irin fa da kuɗin nan da makamantansu. Kuma sannan sunnar Allah ta'aba, ba na tunanin cewa Allah Maɗaukakin sarki wato tabbas akwai wani annabi ma ya yi masa irin wannan ba Annabi Muhammad ba.
Alaihi salatu wassalam.
A ce tun daga farkon fara karantarwar wannan annabin,
Tun daga farkon rayuwarsu ma dai.
Tun daga farkon ma rayuwarsa. To wai abin ma da zaka tambaya kafin in zo wannan, ina tattalin da Allah ya wa Annabi Muhammad? Annabi Muhammad fa tattala shi Allah ya yi.
Tattala shi ya ce khiyarun min khiyar.
In ku to Khiyarun min khiyar.
Mun
Tattalarsa Allah ya yi ta fuskar danginsa, tsarkakakkiyar dangantaka ce da shi. Ta fuskar ɗabi'unsa, ɗabi'u ne maɗaukaka.
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Ta fuskar waɗanda Allah ya sako shi a ciki suka taso tare tun suna ƙanana.
Ƙwarai kuwa.
Haka suke. Manzo Allah, Allah yake ta tattala shi, yana kare shi, yana kare shi har aka yi masa annabta. Suna ta tare da su Sayyidina Abubakar ɗin nan, suna tare da su har aka zo aka shiga musulunci, ana tare, aka yi komai ana tare, aka yi menene ana tare, aka yi wane ne ana tare, aka yi wane ne ana tare, wato har aka zo ka duba fa yau an dangana da kabari Sayyidina Abubakar ba su rabu
yana tare da annabi, ba su rabu ba, ba su rabu ba.
Ba su rabu da Annabi Muhammad.
Ba su rabu ba.
Yanzu dan Allah mutane yanzu irin kallon da za su wa Annabi Muhammad kenan, su kyala wasu suna zuwa suna cin zarafin Annabi Muhammad, amma su ba su gane cewa cin mutuncin shi ake ba. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki duk ya rasa irin yadda zai wa manzon Allah.
Alhali shi ne mafifici cikin annabawa.
Fifici cikin annabawa, amma ya raba masa mutanen da ƙarshen rayuwarsu su ne la'ana.
Kai.
Ƙarshen rayuwarsu su ne la'ana. Muna maimaita wannan magana ne masu kallon mu da sauraron mu ba don komai ba sai don ko da yaushe abin ya yunkuro ya taso mana, a ce babu wanda za a iya zaga sai kamar irin Sayidina Abubakar, irin Sayidina Umar, irin Sayidina Uthman. Waɗannan musamman waɗannan mutanen waɗanda su ne jigon addinin musulunci, arna ma sun yadda da cewa waɗannan mutanen bayan Annabi Muhammad su ne turakun musulunci, su ne murhun musulunci. Amma a ce wasu waɗanda suke kalmar la ilaha illallahu suke jin cewa su wato su musulmi ne, suke jin cewa wato su musulmi ne, wai ba su da addini sai zagin waɗannan mutanen. Tabbas ya kamata 'yan uwa musulmi mu shiga taitayinmu, ya kamata lallai mu dawo cikin hayyacinmu, ya kamata mu kuka da kanmu, kada mu taɓa tsammanin cewa wannan abin zai tafi haka. Wallahi tallahi kada a yi abin da za a ji kunya, wato lallai mutum ya je ya kasa ɗaga ido da zai hada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Rana fa za ta zo wadda za a yi tonan silili, rana fa za ta zo wadda za a gane suwaye suka bi Alkur'ani sau da kafa, rana fa za ta zo wadda za a gane suwaye suka bi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rana fa za ta zo wadda Allah fa sai ya tona asirin mutane a gaban al'umma daga farkonta zuwa ƙarshenta. Da haka kiran da muke yi, waɗannan mutane da muke faɗo waɗannan falaloli nasu, wanda kuna jin dukkan abin da muka faɗa, sai mun tsai da baƙin shirinmu sun kare mana wannan falalar da suka faɗa, sawa'un daga Alƙur'ani ko daga ingantattun hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da waɗanda kuma suke zuwa su ta roman kunne don a tsani waɗancan, don yi wa addini zagon ƙasa, don yi wa musulunci wato mai Ɗaurin kafi zabo da ake cewa don ƙoƙarin ya kushe addinin musulunci, gaba ɗayansa sun dogara ne a wasu riwayoyi na ƙarya, waɗanda in kuka tare su kuka ce su kawo muku ingantacciyar riwaya da take da abin da take da alaƙa da abin da suke faɗa, wallahi na rantse da Allah ba su da ita. Don haka ya ku masu kallon mu da sauraron mu, ya ku waɗanda ake ruɗar su, ku ji irin waɗannan abubuwa da muke fitowa da su, kuma ku ɗauka cewa wannan lallai ita ce ainin gaskiya. Ku dawo daga rakiyar wancan addinin, don ƙofa ce, lungu ne da ba zai ɓulle da mutum ba. Amma ya ɓulle da shi, to sai dai fa ya auka da shi inna in ya shiga babu mutumin da zai ji kiransa, balantana ya ansa masa ko kuma ya fito da shi.
Allah kiyashe mu.
Allah kiyashe mu.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin wannan zama namu tare da bakon shirin namu, Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria Alzakzaky. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri bisa wannan gudunmawa da ya bamu kuma yake kan bayarwa a cikin wannan shiri, ko kuma Allah ya baku lada na sauraro ya kuma bamu ikon aiki da abin da muke ji. Da fatan za mu kasance tare gaba ɗaya ta ku a cikin shirin na gaba. Allah maɗaukin sarki ya saka da alheri. Waɗanda suke kan kwamfutoci don yaɗa muku wannan shiri daga wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, su ma muna musu godiya ta musamman. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Da wannan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.